Wani irin sha'ani ne, bahagon abu ne. Watan idan za ka yi mu'amala da wayayye, nan da nan za ka cimma burinka. Amma idan ya zama mutum bai san kansa ba, bai waye ba, bai san waye shi a ƙasarsa ba, bai san waye shi a local government ɗinsa ba, bai san waye shi a jiharsa ba, to ina da wahalar gaske ka kira shi nan da nan kansa waye. Ban ce maka babu wayayyu a Nijar ba, akwai wayayyu, amma wayayyun su ne mafiya ƙaranci. Gidadawan wannan ba su san inda gabar take da yamma ba, su ne mafi akasarin yawa. Kuma kullum abin da nake gaya mutanen Nijar, suke zagi na a kansu, suke yi wasu mugayen maganganu, kai ma kanka sai da ka ɗanɗana kuɗarka a matsayinka na ɗan jarida. Amma ni kaga wallahi ba damuwa ba ce ni gare ni, inda ka san taki suke zuba mini, saboda ni ɗan siyasa ne, na gaji siyasa, ubana ɗan NEPU ne, sannan na zo na yi PRP, na zo na yi santsi, don haka duk wata gwagwarmaya akan talaka na ƙware a kanta. Sannan duk wata gwagwarmaya akan dogara da kaina na ƙware. To shi yasa 'yan Nijar kake ganin gidadawan cikinsu waɗannan sojojin suke amfani da su suke haɗa zanga-zanga. Ban taɓa ganin gidadawan mutane irin waɗannan mutane ba. Sojojin nan kun san cewa wata mutane ne 'yan fashi da bindiga, mutane ne 'yan kidnappers, mutane ne da suke tare al'umma, suke garkuwa da su don su samu kuɗin fansa. Ba wasu mutanen arziki ba ne waɗannan mutanen sojojin nan. Saboda duk duniya babu wanda yake son mulkin watan soja. Soja a bariki aka san shi, soja a boda aka san shi, training ɗin ma da aka ba shi, shi training ne kawai na ba ruwansa da wani mutum. Kawai an ba shi training kawai zai kare mutuncin ƙasa da al'ummar ƙasa. Amma saboda lalacewa ta zamani, waɗannan lalatattun sojojin saboda kwaɗayi gare su, yadda ka san watan me zan kira a wajen kwaɗayi, suka ce ba za su ji mulki, talauci ya dame su, don haka su ya za su yi, lokacin ritaya ya yi, don haka ba za su juyin mulki don su samu abin da za su tsira da shi. Wannan ita ce hujjarsu. Kuma babu babban bala'i abin da zai baka mamaki, sojan nan yanzu yanda ka san yayi garkuwa da Bazoum, shi ma haka yake a cikin garkuwar. Bai isa ije wata ƙasa ba ko wata jiha a jiharsa, saboda ina jin tsoron abin da i ba alheri ba ne. Ka san idan ka shuka alheri, to babu abin da zai tayar maka da hankali.
Amma ba ƙoƙari yake ya ga ya cicciɗo abubuwan da ake ganin sun samu koma baya a ƙasarsa ba kafin ya fara fice-fice?
To ai babu mugun koma baya da Nijar ta fuskanta a tarihin Nijar irin lokacin wannan sojan. Na farko, tattalin arzikinsu ya rugurguje, mu'amala ta rugurguje, yunwa tana ragargaza 'yan Nijar.
Sakamakon matakan da ake ganin kun ƙasashen ku suna ɗauka ko?
Rashin ruwa, sakamakon mataki ƙwarai kuma ya yi daidai da aka ɗauka, ban taɓa tausayinsu akan haka ba. Saboda abin da isa tsuntsun da ija ruwa shi ruwa kan ja. A yanzu laifinsu ne in ban da gidadanci ya musu yawa.
To ai ba laifinsu ba ne ba.
Wannan sojan ka zo ba gaira ba dalili ka shigar da mutane, miliyoyi mutane cikin masifa. Su kuma mutanen suna nan ba su san ‘yancinsu ba, maimakon su sa watan baki da hannuwansu da ƙafarsu su yaƙi waɗannan tsarin sojan, su kore su, su burtume su, su ce ba sa
To ta yaya za su yi da mutanen da suke da bindigogi? Kai da bakinka ka ce dama shi soja ba a yi mata training ya zauna da mutane ba.
ba ka da tarihin Iran? Soja sai da aka waye gari ina yada bindiga, ina shiga cikin masu ‘yan zanga-zanga. Ba ka da tarihin abin da ya samu na kwana-kwanan nan a lokacin Hosni Mubarak a Egypt? Sai da aka wayi gari sojoji da komai sun ko suna abin nan. Ai ita gaskiya ba a rufe mata ƙofa. Waɗannan sojojin da bala'in da suka janyo wa 'yan Nijar, ƙwaye 'yan Nijar su tashi su nemi 'yancinsu. Soja da bindiga ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Za ka zo kana harba mutane ne ba gaira ba dalili mutane su barka. Kwata-kwata sojojin Nijar ina jin ba sa huce ina jin su 11,000. To akwai mutane sama da miliyan 11, ya za ka yi da su? Ba bindiga gare ka ba, ko bam gare ka.
To amma kafin ma su.